Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Sani Kaita, kamar yadda kuka sani. ‘Yan uwa, da Allah na so na jawo hankalinmu ne dangane da wannan annoba da ta shigo duniya. Da Allah ina so in jawo hankalinmu, musamman mutanenmu na arewa, don Allah don Annabi, wannan annoba da ta shigo ta corona virus COVID-19 gaskiya ce. Haƙiƙa wannan annoba gaskiya ce. To amma ina kuma jawo hankalin mutanenmu, don Allah don Annabi, kamar yadda wato likitoci da malamai suke ba da shawarwari, don Allah don Annabi mu saurari wannan shawarwari, mu taimaki kanmu, mu taimaki ‘yan uwanmu da abokanmu da kuma dukkanin musulmai baki ɗaya. Wato malamai sun fito suna ba da shawarwari da addu'o'i akan wannan annoba da ta shigo, amma wasu mutane suna ta yawo suna cewa wannan annoba ba ma gaskiya ba ce. To haƙiƙa wanda ya yi tafiya ya san cewa wannan annoba gaskiya ce, kuma ya ga yadda wato ƙasashen Turawa suke shan wahala da wannan annoba da ta shigo. To don Allah don Annabi ina roƙon mutanenmu, musamman mutanenmu na arewa, a kula, a bi shawarwarin, a bi addu'o'in. Amma bayan an yi addu'o'in, da Allah don Annabi a zauna a waje ɗaya, ka tsare kanka, ka tsare iyalinka, ka tsare abokanka, wato ka tsare dukkanin al'ummar musulmi. Allah kuma ya ba wa waɗanda suka kamu da wannan cuta lafiya, waɗanda kuma mu da ba mu kamu da ita ba, Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan annoba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.